Nan tambadaddun mutane, mutane da yawa sun kira ni a bisa maganar da na yi a kan wato wannan mutanen masu lalata mana tarbiyya, abin da ya shafi su Gwanja, su Kofotu. Wani ya kira ne yake ce mun, to lalle kuna da aiki. Baya ga wannan fitsararriyar yarinya da yake tare da ita a nan Najeriya, tafiyarsa dai Nijar kuma can ma ya samu wata. Can an ba shi wata mai kama da Balarabiya, wata buzuwa ana kiranta ko Malika, to ita ma an hada da ita, yanzu ana nan ana ta yi. To nake cewa al'amarin nan na wa'annan mutanen, al'amarin mutanen nan, ina gani ayar Ubangiji ne subhanahu wata'ala ke tabbatuwa a kansu. Farkon Suratul Anbiya, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun." Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ƙarshen duniya idan ya zo, wato kiyama in ta kusa, sai ya zo da sigar bi ma'ana kiyamar mutane ta kusa. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabin mutane ya kusa, amma ne Allah ce wa hum fi ghaflatin muridun, suna cikin rafkana, wato suna cikin rafkana kuma sun bijire, sun kauda kai. Wa hum muridun shine abin tsoro, suna sane ga tashin kiyama, ga mutuwa nan ta taho, amma me? Wa hum muriduna, sun kauce ma wannan din, sun san da shi. Domin al-i'rab shine ka san da abin da zai cutar da kai anan kuma ka je ka fada masa. Wannan shine al-i'rab, ba al-jahl bane ba. Al-jahl shine baka san abu ba, baka san gaban ba. Amma wannan an gaya ma kullum wa'azi ake, wa'azi a masallatai, wa'azi a wayoyi, wa'azi a intanet, wa'azi a wato channel channel, ko ina wa'azi ne, group group na WhatsApp, na ina ne, duka wa'azi ne ko ina. Amma me? Har yanzu mutane ba su wa'azantu ba. To me yake tabbatuwa kenan? Ayar Ubangiji subhanahu wataala. Domin Allah ta'ala idan ya faɗi magana shi kenan. Haka nan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suka faɗi abu zai tabbata, babu wani ko mai wa'azi ko wani mai shiryarwa da ya isa shiryar da mutane ya dawo da su kan turba, wallahi babu wannan. Dole wannan abun sai ya faru idan tashin kiyama ta kusanta. Dole wannan yana nuna mana lalle matsowar tashin kiyama kenan. Yake taraba lin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, wato sun bijire, bijirewa suka yi suna sane. Allah ce ma ya atihim, babu wata aya ko wani wa'azi daga ubangijinsu wanda zai zo musu face sai sun rike shi a matsayin wasa. Ka tsaya ka natsu tsaf, ka kalli duniyar ne yanzu, komai an ɗauke shi akan wargi, komai an ɗauke shi a wargi. In ma dai a maida abu siyasa, in ma dai a maida shi wargi, ɗayan biyu ne. To haka duniya take yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana imanin mu, Allah ya kiyaye mu. Mun fara wannan tafsiri da muka ce dama wato daga Suratul Mulk za mu fara mai ƙasa. Mun yi wannan tafsiri ina kyauta zato kamar sau uku ko malam. To har yanzu dai muna a shafin farko na wannan sura, Suratul Mulk, wanda satin da ya gabata mun tike ƙarshen aya ta 11 ko? 11 ne. 11. Yau insha Allah za mu ci gaba. Halaran ma ya manta. Bismillah. Ayar ƙarshe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة